Silar Habib, babi na 13. Na yi zaton hakan tun da ba mu taɓa haɗuwa ba, ballantana mu yi magana. Sunana Hajar, ƙanwa ce ni ga Halima kuma ƙawa ga Husi. Ta bani gamsasshiyar amsar da a lokacin na gane da wa nake magana. Na amsa mata da na fahimta, tare da sake sabunta gaisuwar da ta rigaya sannan kafin sannan. Ta ce, "Ga kamin afuwar rashin neman ka tuntuni, yanayin aikina ne ya janyo saboda rashin samun isasshen lokaci. Amma wallahi ko da yaushe ina son na kira ka, sai na yi tunanin ko dare ya yi, da mafi yawan lokuta na kan kai ƙarfe 8 na dare kafin na dawo. Sassafe kuma na sake fita." Ta dire batun tana mai ƙara bani haƙuri har abin ya zo yana bani mamaki. Ni dai ban ga dalilin bayar da haƙurin ba mu sa takamaiman lokacin da muka yanke wa lamarin nasu ba, ballantana a ce lokaci ne ke neman ƙarewa ko kuma na yi ta neman ta ne ba ta amsa kirana ba.
Tun farko
Na nuna mata rashin buƙatar bayar da haƙurin nata. Ganin batun zai ɗau lokaci saboda gardamar ƙin yarda ya sa na sakar mata. Na ce ɗazun nan muka rabu da Halima. Ta ce min ta yi waya da ita kafin ta taho, har take gaya min yadda kuka yi da kuma inda batun ya tsaya. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki da shawarar da ka yanke, duk da ina jin shakkar ga kasantuwar haka, amma da zai kasance sai na fi kowa farin ciki wallahi. Ka san dalili? Na ce sai kin faɗa. A duniya babu abin da na ƙi jinin gani ya irin ɓacin ran Yaya Halima. Burina ko da yaushe in ganta cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kuma na fuskanci hakan yana tattare da tsohon masoyinta ne. Na gane hakan ne lokacin da suke tare, don babu wanda ta taɓa sakin jiki da shi kamar shi. Ko da yaushe ka ji tana min labarin shi, shi ya sa nake hango samuwar farin cikinta matuƙar aka samu nasarar samunsa. Cikin jin daɗin bayananta na ce da ita, lallai kina ƙaunar 'yar uwar nan taki, kamar yadda ita ma na fahimci tana matuƙar ji da ke. Don kafin mu rabu ma sai da ta jaddada min cewa kafin na dawo zan yi magana da ke, wataƙila na fara nazarin hanyoyin da zan warware matsalarki kamar yadda na kamo bakin zaren tata matsalar. Duk da cewa bakin zaren a cukurkuɗe yake, amma alfarmar masoyina sallallahu alaihi wasallam sai na warware shi cikin tsantsar nutsuwa da cikakkiyar lura. Yanzu abin da nake buƙata daga gare ki shine zan so ki tsakaita min labarin, ki ɗan taƙaita min labarin duk samarin da suka nuna suna son ki. Dukkansu, dukkansu fa na ce, ga ina nufin har da wanda ma ya daina neman ki yanzu, idan akwai shi. Ta ɗan ɗauki wasu mintuna kafin ta yi magana. Daga baya dai bayan ta sauke wani nauyin numfashi ta ce a gaskiya suna da ɗan yawa, don aƙalla za su iya kaiwa biyar ko shida, amma yanzu mutum uku ne ke bibiyata. Su ɗin ma ɗaya ne ya fi nace min. Na ce duk ina buƙatar saninsu kafin mu san mataki na gaba. Don ta haka ne nake fatan na fara ƙulla naki zaren. Ga addu'ata dai kar na ƙulla shi a cukurkuɗe kamar na Halima. Don haka yanzu wanda Za mu yi, me zai hana mu haɗu online don anjima mu tattauna, saboda yanzu akwai wani hanzari a gabana. Kamar dai ƙarfe nawa kenan? Ta ce da ni kamar misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11. Na ba ta amsa. Shikenan, zan yi ƙoƙarin ganin mun haɗu duk da bana kaiwa lokacin ban kwanta ba. Ta furta cikin sanyin murya. Na ce ko kuma abin da ya kamata mu yi yanzu, ki rubuta min dukkan abu da na tambaye ki, ki tura min. In ya so da zarar na hau sai na karanta. Kin ga a hakan mu rage tsawon a lokacin na tattaunawar. Haka ne kam, ga insha Allahu yanzu zan rubuta na tura maka. Ta furta cikin karsashi. Da wannan muka yi sallama zuwa anjima. Don haka ku dakace ni a Silar Habib babi na 14, inda za ku ji ya tattauna tasu ta kasance. Mun gode da bibiyar gidan nan namu. Ku ci gaba da subscribing ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.